أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم 31 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Rabi'ul Awwal hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa, sai a haƙuri da murya ta, wani abin nan ya riƙe ta, ko ya riƙe ta, ya fito ga hakan nan. Kuma a ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i. Muna nan dai a cikin suratul Fatir, aya ta nawa ne? Aya 31, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: wallazi awhayna ilayka min alkitabi, wannan dai abin da aka maka wahayinsa, min alkitabi, min alqur'ani, na alqur'ani, huwa alhaq, shine gaskiya. Kuma ko ana so ko ba a so, shi dai Allah ga abin da ya faɗa. Huwa alhaq, shine gaskiya, wa musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da yake gaba gare shi. Ya ce Attaura gaskiya ce, Injila gaskiya ce, Suhufi Ibrahim gaskiya ce, wato Zabura ta Annabi Dauda gaskiya ne, Qur'ani kenan. Don haka wajibi ne akan kowane musulmi in yayi imani da Alqur'ani, to sai yayi imani da wa'ancan littattafai. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu. Kun yi imani da Allah da manzonsa, ko kun yi imani da littafin nan da Allah ya saukar wa manzonsa, shine Alqur'ani, wal kitabi alladhi anzala min qablu, da duk wani littafi wanda Allah ya saukar, an kawo shi mufradi, ai an kawo shi alif da lam lil istigraq kulli kitabin allazi anzala Allah ila nabiyhi, wanda Allah ya saukar da shi zuwa ga annabinsa da ya ga dama. Don haka alif da lam ɗin ya tabbatar da kowane littafi. Alqur'ani in kai imanin shi, dole sai ka yi imani da su, shi ne imanin ka ya cika. Musaddiqan lima bayna yadayhi, ya ce mana inna Allah, lalle Allah, bi ibadihi, dangane da bayinsa, la khabiru, ya kai iyaka wajen sanin halayensu. Kuma shi da kansa yana ba su labarin halayensu, su ma huta kafin magana saboda tsaban sanin su da yi kawai. Allah ya fahimce su kuma ya san su. Don haka ya san matsalar su, ya san abin da ya dame su. La khabiru basirun, kuma basirun bi a'malihi, mai gani ne ga ayyukan duk aikin da ake sama da ƙasa, Allah yana kallo. Sai ya ce:
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
ذلك
ذلك هو الفضل الكبير.
ثم يا رسول الله، بعد طول الزمان، بعد وفاتك ووفاة أصحابك رضوان الله عليهم، bayan mutuwanka, bayan mutuwan sahabbanka, ya Rasulullahi, kun mutu kun bar wannan littafi a bayan ƙasa. Ai kaga manzon Allah dole ya damu. Eh, wato kenan in ya mutu ina zai aje littafin nan? Allah ya ce kada ka damu, bayan kun tafi, thumma mu kuma Allah daga bayan aurasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Ba ma za mu gadar ba, kar ma ka damu, an mun riga mun gadar ma bayin mu allazi nastafaina, wanda mu muka zaɓe su. Inda da ka riƙe Alƙur'ani, Allah ne ya zaɓe ka. Yomi za ka riƙe wanda ya fi shi? Dan ba musulmi. Ashe sai zaɓe ɗe.
Wanda Allah ya zaɓa shi ne riƙe Qur'ani katakau, a zage shi, a masa izgili, a masa duk abin da za a masa na jafa'i, yana riƙe da shi. Kai in ba zaɓen Allah ba a je ba ta yo ƙwarai da gaske ba a ko ba wahala ya fi a saba wannan ya tsungume ka ta nan ba ka shiga harkar mutum ma ya zai kane kane. Malakin banda Qur'ani waye wannan ke wa haka? Yi Allah ya ce mun zaɓe su, mun ma gadar musu da kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, daga cikin bayin waɗanda muka zaɓa auren sanar kitaban da na tsabaina min ibadina. To sai dai abun bakin cikin da Allah yake so ya faɗa mana, fa minhum, daga cikin waɗanda muka gadar musu littafin bayan ka tafi, zalimun li nafsihi, akwai wanda ya zalunci kansa, ya ga shi ba zai riƙe ba wannan gado da muka bashi, shi ba ruwansa da shi, bai yarda da shi ba. Kuma ma wanda ya riƙe wannan abin da muka gadar musu ma, shi a wajen shi wanda ya riƙe ma kafiri ne. Ai da mun ya kare yana. Allah ya ce annabi daga cikin su fa minhum zalimun li nafsi wa minhum, daga cikin su muqtasid, akwai mai takaitawa, shi ya yarda da shi, bai da komai sai littafi, amma ya kasa wajen aiki, ya kasa wajen aiki. Shi ne ake kira sai aka da ba za a dasa in ba musulmi. Kaga yana wasanni ke bai tashi kamar gwaraza waɗanda suke a sabiqu na sabiqu, amma yake wa minhum sabiqun khairati, daga ciki akwai wanda suka tsere ma waɗannan mukutafi bil khairat, aiki a amalil khairat. Sallah ne ba ta wuce shi, azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi, kowanne akan lokaci yake. Sannan ga ciyar da dukiyarsa, sannan ga tsare dokar Allah, sannan in dare yayi tatajafa junubuhum anil mabaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan sun yi sallolin farillan nan, sun yi zakkan, sun yi sadaka, daidai kuma sai su cire haƙarƙarin su daga inda suka kwanta. Allah ce in sun tashi me suke yi? Allah ce yad'una rabbahum, Allah ke ba da shaida dan yana ganin su, ya ce bautan ubangijin su suke yi, suna nafilfilin dare. Ɗan ba musulmi irin su ne Allah ya ce musu inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu, ya ce ba kai kadai ba, wa qa'ifatun min alladhina ma'aka. Ne Allah yake kallon su, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ai Allah da ka tashi kana tsayawa, kana jujjuyawa cikin sujjada, ka kafa goshi, ka ɗaga, ka sake mayarwa, allazi yaraka, Allah lokacin yana ganin ka ya rasulullahi, da kuma da ke tare da kai. Wa'annan su ake kiransa sabiqun bil khairati, amma fa su ma bi idnillahi, da izinin Allah, ai bi nasrillahi, da taimakon Allah suka samu suke yin haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Min sabiqun bil khairati bi idnillah. Zalika, a ce mutum ya samu ya fada cikin kirin wannan. Kai Allah ce al-fadlul mubin, wannan falala ce mabayyana, alkhairi ne ko ai duk fadlul kabir. Wannan shi ne falala wacce take babba, babu abin da ya shi falala, domin in kiyama ta tsaya aljanna ita ce makoma. Ai mana falala ta tabbata. To sai ya ce mana Allah
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Don karkaji an ce zalika huwa al-fadlul kabir, ka ɗima wuce baka san me fadlul kabir ba. Allah ya tsaya a fassara maka jannatu adani, aljannan zama ake magana, aljannan ni'ima ake magana, wanda in ka shige ta ba mai ce ka tashi, ba mai cewa lokacin ɗinka ya ƙare, ko kuma kayanka ya ƙare, ko kuma dai zaman ka ya ƙare ga abin da kai ba na sai kwanciyar hankali. Wannan tunanin babu shi yasa Allah ya jannatu adani. Kuma ba ka tsoron rashin lafiya zai kama ka cikin ta, ba ka tsoron balle mutuwa ta riske ka, ba ta an yi shara. Mutuwa ita ma bai wata da Allah an gama da ita, tashin kiyama ta yi, ba ta tasiri, an kashe ta. Dan ba musulmi, don haka sai Allah ya kira ta a jannatu adani. Ma'anar jannatu adani, in ka zauna domin a nan duniya duk irin kyan gidan da ka gina, wallahi za ka da kai ba da kana gadara naka ba ne. To akwai lokacin da Allah yake fito ka bar gida, zai fita ko zai ki wallahi ba abu wani nan ba jannatu adani ba. Yi ƙwarai kuwa, wa inna daral akhirata, ai gidan lahira nan ne wurin rayuwa. Nan kan duk gaba ɗaya kowa da mai gida da wanda yake hayan duk akan lokaci suke.
Sai da gaske ba yau ko ba mai kudda kai don gadaran da Allah zai ce fito.
Dole.
Dole. Yan uwa musulmi, Allah ya ce shi aljanna addinin ba haka take ba. Kuma Allah ya ce daɗin daɗawa cikin wannan aljanna, yuhallawna fiha min asawira. Babu ɗan aljanna da zai tafi kasuwa yankan yadi, babu ɗan aljanna da zai fita tafiya neman abinci, babu ɗan aljanna da zai tafi ya je nemo abun buƙata sai shi Allah ya komai musu za. Hatta sa kaya, hatta ado, Allah ya yuhallawna fi'il mudari'un majhulul hali mughayyiru sigati. Yuhallawna, ana musu kawar ne, yi musu ake yi. Ka kwatanta da yaran gidan ka in sallah ta matso. Su ke yi ko yi musu ake yi? Dan aljanna su karu ne kamar yadda ka ga yaran gidanka. Su dai sai su ga kaya kawai. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhallawna fiha min asawira, kuma a musu ado min asawira na mundaye. In ka je wajen Bare-bari, ka je wajen Fulani, za ka gane mundaye. Akwai abin da suke sawa na azurfa. A manya-manya masu kauri, a sa a hannu, a sa a ƙafa. Yi ƙwarai, in mun shigo gari Hausa sun ga musu kaga ƙauyawa. Ta hanyar. To a lahira ana ɗaurawa. Wannan abun alama ne. Ɗan uwa musulmi, Bare-bari da Fulani sun fi ɗaura shi. Su kuma Hausawa in an shigo gari sai a ce warwaro. Amma fa ana magana na zinari ba irin Isra'ila ba. Na zinari. Irin sa ne za a musu wannan abu. Idan mazajen nan mundayen su agogo. Agogon zinari. A lahira ka ɗaura wani agogo ba na zinari ba. To ma a lahira cikin aljanna babu wani kaya sai na zinari. Ƙaramin takadirin sa shine azurfa. Akwatan da za su tuwo zinari da azurfa. Kayan da za su sa dibaji zinari ne za a narkar da shi a mai da shi zare. Sundusin wa istabrak. Ko mai kauri kake so, ko siririn saƙa irin silkin ne kake so da zinari, to shi ne za a baka. Ko ba wanda za ka yi da kanka, yuhallawna ne fiha min asawira min zahabin ko wa lu'lu'an da lu'lu'i. Shi lu'lu'i ma, shi in ko ka kulle ɗaki ko min duhunsa in ya ware sai ka ɗauki kayanka. Yau shi yake haskawa da kansa. Kai wa libasuhum, Allah ya taƙaice dai tufafin su fiha a cikin aljannan nan alharir, tufan alhariri. Ana ji labarin tufan alhariri ko? Wanda maluma suka ce kada ɗaura shi a duniya in talauci ya ratsa ba. A ƙwarai da gaske. Wallahi agogon zinari namiji baya ɗaurawa in talauci ya gifta ba. Wannan duk kayan ƙawa da kaga Allah ya yi don a sa shi a yi amfani da shi. Amma duk wanda ka ji ya ce maka namiji ba zai sa zinari ba, ba za ta sa ka agogon zinari ba, to ka dube shi dai ka gani shi tukuna. Bai da komi. Da talauci in ya rada a ce ka haramta komi ma. Amma shi Allah ya ce, "Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi." Annabi ina kikiya daga cikin halittun da na yi, man wane ne harrama zinata Allahi, ya haramta kawar Allah, kayan ado na Allah. Kayan adon allati akhrajaha li ibadihi, wanda Allah ya halitto ta, ya fito da ita domin bayinsa. Yanzu ba don Allah ya nuna akwai zinariya a ƙasa ba, wa zai gano shi? Amma Allah ya nuna akwai shi. Ga shi nan na'urori ana haka shi nan duk gaba da zinari ne a ƙasa. Haka ne ko ba haka? Allah ne ya fito da ita ga bayinsa, yana cewa waye ya haramta ta? Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, hiya, duk kayan ado ba a toge ba. Lillazina amanu fil hayati dunya, duk masu imani aka yi shi a duniya. To ka ce ba za ka daura ba. Sai dai ba ka samu ba. Allah ya ce khalisatan ko yawmal qiyama, don musulmi mu'minai aka yi, har waɗanda ba musulmi ba suke cin amfanin abun a nan duniya. Amma da an tada kiyama, khalisatan yawmal qiyama, musulmi mu'minai ne kai da shi. Duna gairihim, ban da wasu. Dan ba musulmi. Wannan abin sai a zo a haramta mana. Amma da ka samu kuɗi, ka yi hariri in kana da shi a nan duniya. Irin boyin ɗin nan wanda da ka gan shi ma za ka tsaya sai mai shi ya wuce sannan ka bi shi. Ko ba sai ka tsaya ba, saboda kawai ka ga abu. Ka ga agogo na ɗauke maka ido da zinari. To haka ake so in ka samu dukiya. Maka ya ka umma, Allah bai yadda ba. Wa tayyibati min ar-rizqi, kuma ka nemi abinci mai kyau in Allah ya baka.
Kaji tolo-tolo kaza da sauransu. In kai bar mu almajirai ka ne kaji kukan nan ta yi daɗi, kai ne sha ne a kai da gaske mala. Eh, kukan gari ana ce kukan nan ka kukan ta da kyau, ba farfesun kaji a gefe a faɗi ne malam. Kuna gama haka ba ne? Sai da gaske malam. Sai kaji ana yawa kuka, ai ba farfesun kaji a gefe. Ƙwarai da gaske. Allah ka wadata mu malam, Allah ka wadata mu. Don haka wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir, ya ce wa huɗu kuma.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wa qalu, waɗanda aka yi wa wannan ni'ima, yan aljannan kenan fa, suka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Jama'a fa a lahira ake wannan godiya. Shi yasa ce muku a wannan sura sai ko wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. A nan duniyan tilas shi za a gode wa, in kiyama ma ta tsaye za a gode wa. Dan aljanna suka ce alhamdulillah alladhi adhaba anna al-hazana. Mun gode wa Allah wanda azhaba anna al-hazana, ya tafiyar mana da bakin ciki. Jama'a, duk wanda ya samu wannan ya fi bambana da bakin ciki har abada. Babu tashin hankali, babu bakin ciki, sai dai kwanci hankali ya zauna cikin nima ɗan uwa musulmi. Eh, azhaba anna al-hazan, ya ce inna rabbana, lalle Ubangijinmu, la ghafurun, mai gafara ne ga duk laifukan da muka yi da muka tuba masa tun a nan duniya. Yau an tashe mu kamar ran da mahaifiyar mu ta haife mu. Sai la ghafurun menene? Shakurun, ay qabilu a amalil mu'minina. Eh, shakurun kuma Allah mai gode wa bayi ne. Ba wai ya ce kai bayin nan kun tsare sallah, kun tsare dokoki, na gode muku. A'a, qabilu a amalihim, shakurun din kenan, shi ne karɓan bayi, aikin bayan sa. Duk aikin da Allah ya karɓa to ya gode wa mai aiki. Ba wai zai bishe ce na gode ba ne. Karɓan aiki shi ne godiya Allah. Sai ya ce
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Dan aljanna sai suka ci gaba da bayanin da Allah nan da suka gode masa. Alhamdulillah alladhi azhaba anna al-hazan inna rabbana la ghafurun shakur. Sai da suka yi ƙarin bayani akan Allah, suka ce allazi ahallana daral muqamati, shine wanda ya saukar da mu a gidan muqami. Malam, muqami ya kare ba ƙwarai da gaske. Muqami ya kare. Ƙololon muqami a Najeriya gidan dila. Dila ake cewa ko ne? Asara ko dila iyakar ta ce. To malam, ai muqami yana duniya, yana lahira. Mummune ɗin nan suka ce allazi ahallana daral muqamati, wanda ya saukar da mu a gidan muqami. Wannan gidan aljanna ne muqami ya ƙare. Allah yake wa idza ra'aita tamma ra'aita ni'ima wa mulkan kabira. Kai da ka kalla, ka sake kalla, kai ka san kaga mulki mai girma wanda ba taɓa gani irin a kan yan aljanna ba. Allah ku ji ni'ima. Allah wanda ka samu a ciki. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi, kuma ya fitar da mu da falalansa, domin in ba da falalan Allah ba, ba za ka samu kanka a wannan hali ba. Domin dubi wanda aka zagar da littafi suka tsare dokokin nan, sai Allah ya zalika huwa al-fadlul kabir. Wannan falala ce babba ka ganka kana irin wannan aiki na ibada. Falala ce babba, ba a lahira take samun ta ba, a tun daga nan duniya. Ya ba musulmi ya ce allazi ahallana daral muqamati min fadli, ya ce la yamassuna fiha lam nasab, wata wahala kuma wahala ba za ta shafe mu ba har abada. An rabu da wahala ma kabira an taɓa da Qur'ani, an rabu da ita har abada. Wala yamassuna fiha lughubun, kuma gajiya ba za ta same mu ba. Yau zai gajiya da su? Zai gajiya da su? Ku bi ƴaƴan itatuwa ma fa, ka ɗauki makasa ko ka sa tsani ko ka ɗauki kara ka kaɗo fa, wahala ne a wajen ɗan aljanna. Ku bi ni'ima ma da gida sai da aka kuku hadaniya ya akulu al-qa'id wal ya'kulu al-mashi wal qa'id wal muntafi. In kana tsaye, gidan tsinkan ka kenan. Idan kana zaune, su za su yi ƙasa, gidan tsinkan ka kenan.
Idan kana kwance gidan ɗin kanka ba sai ka tashi ba, a haka ka biyo wanda kake so sai ka tsinka. Mana aljanna ai ba a yi ba ba za a sake a ƙwarai da gaske ba, ba a yi ta irin sa ko ba za a sake. Wanda duk ya shiga aljanna mana ya wuce zunan kuma kankanci.
Gaskiya ne.
Kuma na har abada ne, ba wai a abu lokaci ba. Ana baka alqur'ani ya ce ni.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا، لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Babu su jafi ke. Kazalika.
كذلك نجزي كل كفور.
Wallazina kafaru bi ayatina, waɗanda kuma suka kafirce wa ayoyinmu. Alqur'ani ayoyin Allah, at-taura ayoyin Allah, injila ayoyin Allah, zabura ayoyin Allah, su Ibrahim ayoyin Allah ne, sama da ƙasa ayoyin Allah ne. Waɗanda duk suka kafirta da ayoyin irin waɗannan, kaji abin da Allah ya ce musu: lahum naru jahannam, su kan suna da wutan jahannam. Wannan gidan walakanci ke in ƙwarai da gaske, gidan walakanci da kaskanci. Shi kuma na ƙarshe shi ma har abada ba a buƙata. In ƙwarai da gaske, lalle lahum naru jahannama, kuma duk bala'in da suke cikin nan Allah ce la yuqba alaihim fa yamutu, ay la yuqba alaihim al-maut fa yamutu. Mutu ka tafi ba a hukunta musu mutuwa fa yamutu, balle su mutu. Alfa'u ba'u hujjaiya, shi ma na saba yake da mutu fi mudari'un mansubun bi an mubaratan wujuban ba'da wa abina fa'u sababiyya, shi ma nasaba yake sai shafi hukunci. Ba a hukunta musu mutuwa fa ya mutu, balle su mutu. Kaga a duniya aka ce wanda ya mutu ai ya huta, duniya ce nan, amma a lahira kuma suke neman mutuwar ba su ce na ɗau ya Maliku ya kabi alaina rabbuka. Maliku mai tsaron wannan wuri ce ka roƙa mana ubangijin ka mana ya kashe mu mu huta. Maliku ya ce innakum makisuna, ai kun ba su zama ne irin wannan har abada ba mu zuwa waje wa ce muku ana mutuwa a lahira babu. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu azabar ta ba. Kan take, amma azaba in ta duniya ne tana yin ƙasa, amma ta lahira Allah ce ba za a sassauta musu ba. Fa innahu yasluku ko yasluku azaban sa'ada, za a shigar da irin wannan mai kama da wannan da aka yi bayani yanzu, azaban azaba sa'ada mai hauhawa, ta yau da sauƙi akan ta gobe, ta gobe da sauƙi akan ta jibi, kuma tutur da'imin haka za a yi. Shi ne azaban ka Allah Ubangiji ya kare. Sai ya ce mana malam kazalika, kamar yadda kuka ji wannan bala'i haka jin ku ya gani, Allah ya ai mu na jazi haka muke saka kama kullu kafuri, duk wani kafiri, duk wani kafiri alladhi kafara billahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kitabihi alquran, duk wanda ya kafirta da Allah, ya kafirta da manzon Allah da littafin alqur'ani, Allah ya kazalika najzi kullu kafuri. Duk mai irin haka kafirci irin wannan, to haka muke saka kama da irin wannan bala'i. Allah ya kare mu ya ce.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce wa
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wahum alhali Masar da suke cikin wutan nan, kuna da zaman lafiya suke yi? Allah ya yastarihuna fiha, suna ihu suna kururuwa a cikin ta, suna ihu suna kururuwa a cikin ta, suna neman a agaje su a cire su daga wannan wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum suna neman su fita daga cikin wutan, yuriduna an yakhruju minan nari. Ba wai ba ta son su, kullum suna neman su kuka ga kuka.
Wayo sun shiga uku, wayo sun shiga uku, wa da uku buran kasira. Allah ya ce la ta kullu kuburan wahidan ko wa da uku buran kasira. Kai ba Allah ce ban son kuka kaɗan, ku yi ta yi da yawa. Wayo sun shiga uku, wayo Allah ya ce ku ƙara kukan yayi kaɗan. La yujabu wala yumal, ba za a an samu su ba, ba za su kosa daga kukan. To kaga ai shi kuka kansa ma kada a saka a cikin komi bala'i ne. Ko ba gane ba? Shi kadai sai an sa ka shi za ka yi ta kukan nan, malam musifa ce. Ga shi nan gwamnati yastarihuna fiha, suna ce rabbana ya Ubangijinmu akhrijna minha ko akhrijna, ka hudda mu ka mai da mu duniya. Idan ka mai da mu duniya na amanni mun maka alƙawari za mu yi aiki mai kyau. Malam sai na zai yi, sai na zai yi. An sha makance, an sha maka domin wara a lokacin fa barzakhun, an sa barzakhi. Duk wanda aka gifta shi tsakaninsa da duniya aka sa barzakhi, to shi da tayin jiran kiyama. Allah sai gifta wannan barzakhi ne, duk inda suka nemi su dawo babu yadda za a yi su dawo. Suka ce na'amal saliha ko inna min ghayra alladhi kunna na'mal, mun maka alƙawari za mu aikata aiki mai kyau, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wancan aikin da muka yi a da ba. To Allah ya ce ƙarya kuke, a walam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, ba mu ba ku tsawon rayuwa ba cikin ku akwai mai 20, akwai mai 30, akwai mai 50, akwai mai 100, kai akwai mai 120. Ba mu ba ku tsawon rayuwa ba wanda ya isa wanda zai wa'azantu ya wa'azantu a ciki. Ai an baka lokaci. Domin daga balagan ka zuwa yanzu shekara nawa? Duk ka ce ba a baka dama ba. A walam nu'ammirkum, ba mu rayar da ku tsawon rayuwa ba, ma ya tazakaru fihi man tazakara, rayuwar da ya isa duk mai wa'azantuwa ya wa'azantu, rayuwar da duk wanda mai aiki yin aiki. To yanzu an da ku komi, an mai da ku da ku bayan an rayar da ku tsawon lokacin ba a bar ku a banza ba, wa za a kuma naziru, mai gargaɗi ya zo muku. Idan kai kana da daran bai huɗu ne, Annabi Musa ya zo maka. In kai kana da daran nasara ne, Annabi Isa ya zo maka. In kai kana da daran ai ba ruwan ga zamanin Annabi Musa, Annabi Isa, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo maka. Idan ba ka da ai kai kafin ma'aye ka Annabi Muhammadu ya mutu, to je ka unguwan ku ba ma ku wa'azi. Kai ta ko ina ne waje a kuma nasiru, ƙarya ne, mai gargaɗi ya zo muku. Annabi Musa ai ya gadar da masu wa'azi. Annabi Isa ai ya gadar da masu wa'azi. To shi Annabi Muhammadu fa gashi daga nan har kiyama malamai suna wa'azi. Kuma da Allah ya mana baiwa ma a Najeriya ko wani iri na ta ɓangare. Maimakon gidan guda ɗaya a dunkule tun mutanen manzon Allah ne, sai aka fasa ƙyauren, aka yi wawa, kowa ya nasa. Shi kenan in baka yarda da wannan ba to tafi wajen naku ana wa'azi. A ƙarar ruwa ta ƙare ne, amma asalin gidan ɗaya ne an fasa shi ba makulli, fasa ƙofar aka yi da ƙarfi, kowa ya kwashi nasa, kowa ya kafa. Da in baka yarda da wannan ba ma tafi unguwan ku akwai masu wa'azi irin naka. Kai ta ko ina dai babu dalili babu hujja waje a kuma nafiyar sai gargaɗi ya zo musu.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ai maganan ku fita ku koma wannan ƙarya ce, fa zuqu ku dan dana al'azaba kenan, maf'ulun bihi mahzufun huzifa ilmi bihi, ai fa zuqul azaba, ku ɗanɗani azaba kawai. Malin zalimina min nasiri. A yau azzalimai jama'a Allah ya ba da sanarwa tun a duniya ba su da min nasiri mai taimako.
Gaskiya ne.
A je in ka kai za a taimake ka, ka saba da Allah, ka samu saɓani tsakanin ka da Ubangiji. Wa malin zalimina min nasirin, dukkan azzalimai ba su da mai taimako in kiyama ta. To kai kana duniya nan yanzu ka shirya ka ce za a taimake ka, a ina ka samu garanti?
Babu ma.
Babu garanti ba. Kawai kai aiki yadda suran nan ta faɗa mana a baya, kowa ya tsaya yin aiki. Sai ya ce mana Allah.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allah, lalle Allah, alimu ghaibis samawati wal ardi, shine masanin gaibin da ke koyi a cikin sammai, shine masanin gaibin da ke koyi a cikin ƙasa. Jama'a, tun kafin yayi mutane ya san matsalar su, don ya san mutum ne ɗan karin tsoron musifa da bala'i. Haka ne ko ba haka ba? Mutum ko mai ɗan karin kwaɗayin daɗi. A daga nan Allah ya karanci halittarsa. Don haka sai ya shirya, to ga aikin da za a yi, ga kuma aikin da za a bari. In tsoron azaban da kuke yi, tsoron matsalar, to ga maganinta. Duk mai kwaɗayin daɗin da kuke kwaɗayin ku ƴaƴan Adamu, to ga yadda nake so a yi a same shi. Allah ya gama da mu. Sai ya ce innahu, lallai shi Allah, alimun, masani ne, bi zati suduri, ga abin da yake cikin kirazan bayi. Sai ya ce mana:
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Faman kafara.
فمن كفر فعليه كفره، ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا، ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Ya ce mana huwa allazi ja'alakum khala'ifa, ay huwa allazi khalaqakum wa ja'alakum khala'ifa. Allah shi ya halice ku ya sanya kuma mamayan juna. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Yanzu mafi yawa a nan su ne masu gidan kansu. Ina babansu ya mutu, ina kakansu ya mutu. Shi ma zai waye gari wata ran ƴaƴansa ne ko jikoki. Wannan ya mutu, wannan ya mai a gida ɗaya, ko ba a fita waje ba ba ta ƙauna. Wannan ya mutu, wannan ya mai, irin dai yana nan. In Allah ya ga dama kuma ya ƙare irin, a ce irin zai zuwa saura ko haka Allah ya ce. Kuma sannan ɓangaren mulki ne, wannan ya sauka, wannan ya yanzu daga ba da mulkin sarauniya zuwa yau, shugaban ƙasa nawa aka yi? Shugaban ƙasa nawa aka yi? Duk nan ba wanda ya sani. Da yi lissafi, ka da yi lissafi. Eh, ka fara lissafa shugaban ƙasa daga Zik za ka lissafo. Ka zo Muhammadu Buhari na yanzu, kaga shugaban ƙasa nawa aka yi. Kowa ya je lissafi. Suna da yawa. Wasu su mutu, wasu kuma lokacin ya ƙare su sauka, ba za a sake jin su ba. Wannan ya hau, wannan ya sauka, wannan ya hau, wanda ya maimaita ma in ya maimaita a zai bari. Allah yana magana maka magana, wannan ya wuce, wannan ya zo. Yau a maimaita mana. Kana a maimaita ba zai kare ba. Duk yau da ba a wannan duniyar kowa sai ake yaye ta. Kowa sai ya yi ba hana mana a maimaita ma za a gama. Kwarai da gaske mana. Khala'ifa fil ardi. Haka Allah ya sanya mu daga gidajenmu zuwa ga masu mulki. Haka Allah ya sanya mu, kowa ya mutu wannan ya gada, kowa ya mutu wannan ya gada. Haka Allah ya maida mu. Ja'alahu khala'ifa fil ardi. To fa daga cikin halifancin da aka samu, faman kafara, duk wanda ya kuskura ya kafirta na turo ya ce shi ya ƙi, to fa alaihi kufruhu, bala'in kafircin sa dan kiyama zai sauka kan.
Gaskiya ne.
Kuma wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim, kafircin kafirai ba zai kare su da komai ba a wajen ubangijin su ranar kiyama illa ma ka sai dai kacewa madara kawai. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara, kafircin kafirai ba zai kare su da komai ba a gaban Allah in kiyama ta yi illa kasara, sai hasara. Nan ba ana maganar hasaran gidanka ya ƙone, a dukiyarka ta kare, da kai mai kuɗi, a kare gaba ɗaya barayi sun ƙwace ba, ba iya asarar ba kenan, ba irin ta ba. Asarar da ake kira allazina kafaru wa anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah.
Gaskiya ne.
Wa'inda suka yi asaran kansu, suka yi asaran iyalan su ranar kiyama, da su da iyalan su wuta za su tafi.
Ya kare.
Irin wannan asarar Allah yake faɗa. Yau ta duniya da ake kwatewa. Haka ne ko ba haka ba? Yau ma kuɗin sun ƙare, wata daga ji an ce, a da kuɗin sun ƙare, kaga sun dawo. Sai da ana bayani a gari. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma a ce da wannan an ga kanshi kawan mahaukaci, kaga yanzu arzikin Allah ya bani. Da ba taɓa samun bayan Allah ya bani. Duk a duniya ka a lahira ba a haka.
Gaskiya ne.
Babu wannan a lahira, yan uwa. Sai ya ce
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
بل إن Yace mana qul ara'aytum, ku bani labari, manzon Allah ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi, wa'annan alloli da kuka shirya kuma bayan Allah. Yace aruni ko ku gwada mini ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a bayan ƙasa? Akwai shi Allah a wajen surar ya nemi ma wanda zai iya yin kuda don a bauta masa, ba a samu ba, domin ko kuda ka halitta to in ka bauta masa Allah ba zai kawo ka ba. Yau a ina ne halitta kuda ne? Babu. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada min abin da suka halitta a bayan ƙasa, da duk waɗanda suke bauta wa gumakan sassaƙa ne, mutane ne, waɗanda kuka ɗaga su ne, ku gwada min dai abin da suka halitta a bayan ƙasa. Babu. To am lahum shirkun fis samawati, ko sun yi tarayya da Allah lokacin da zai yi sama? Allah ya ce to a gaya masa me suka miƙa masa. Ruwan kwawa, kayan gini, kayan ba abin da suka halitta ko ba abin da suka taimaka wa Allah wajen gina sama. A kawai kuwa mana wanda ya bauta musu sai shiga wuta in bai tuba ba, ba su da komi. Sura ta gaya mana ma yamlikuna min komi kan jini ba su mallaka ba. In ba mu Allah ya aruni ma za ka lawal amru fikum fi samawati am atainahum kitaban minni hum ala bayyinatin min. Ko dai mun ba su wani littafi bayan Alqur'ani wanda ya zama littafi ya ba su dalili su bauta ma waɗanda ba Allah ba, ya zama suna da hujja a cikin wannan littafi? Babu. In ba mu ba Allah ya ce Allah sarki. In ya idu zalimuna ba'dhum ba'da, lalle azzalimi ba abin da suke yi wa shafi alƙawari illa gurura, sai dai ruɗi. Duk wanda ya zai maka ka kama kafan wani to ya ruɗe ka. Allah kawai, Allah kawai, wa tawakkal ala kawai. Duk wanda aka ce ka dogara da shi to Allah zai in ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Haka Allah ya ce inna Allah
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Ana ai bauta wa Allah kawai tsira. Inna Allah lalle Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, shi ke riƙe da sammai da ƙasa an tazula, ai Allah tazula don kar ta zame da ku. In ya sake ta ba za a yi mutu mata tun yaushe ma, tun yaushe ba ma mutane sai ko sai an sai tonon juna. In Allah ya sake su to ba zai rage balle ya tono dan uwansa. In ka ji an ta dan taba nan, wasu sun zo suna tono ba an bar su ba ne. Allah ya ce in ya saki sammai da ƙasa gaba ɗaya ya mutu ya za a ba za a samu mai tonon ɗan uwansa ba, duk an nitse a cikin ta. Don haka Allah ya riƙe ta ya hana ta faɗo don a bauta masa. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, kuma idan ya sake su suka zame da ku, Allah ya sama da ƙasa babu wanda ya isa ya riƙe su in ba Allah ba. Wala sai dai a mutu. In ƙwarai da gaske. Innahu lalle shi Allah kana ya kasance haliman mai juriyar haƙuri. Domin tun daga Annabi Adamu ake saba masa, amma ya daga kafa bai kire duniyar ba. Kuma ya ce in ya ga dama la yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim fa ya ce ma taraka ala zahriha min dabba. In an yi sako ɗaya Allah da in ya ga dama ya ce ba zan riƙe ɗan adam a duniya ba, zan halaka. Amma dubi abin da ake masa.
Don haka ya zama haliman, ai ma'ana haliman mai jinkirin azaba, ya yi haƙuri bai kawo azaban nan aka yamutsa duniya ba, shi ne haliman. Amma ba wata a masa ne ba a yi ba.
Gaskiya.
Wani ya kada kafa ne ko akwai masu tuba, sai yake ta kira wa tubu ila lahi jami'a sai wani, domin in ya halaka duniyar kuma abu ya lalace. Don haka ya yi haƙuri, ya jinkirin azaba ga waɗanda suka zaɓe shi, bai zai kife duniyan ba, yana neman masu tuba don tausayin Allah. Gafura ko mai yawan gafara, mai rufe da yake in kiyama ta yi, waɗanda duk suka tuban ya gafarta musu. Ana tsaye da kiyama mana ba ka taɓa zunubi a duniya ba. Haka al'adar Allah ya sai ya ce:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير، لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Ya Rasulullahi, Allah ya ce bari in ga maka halin jama'ar ka, kai ma baka sani ba. Sanda aka aiko Attaura, sanda aka aiko Linjila, sanda aka aiko Suhufi Ibrahim, mutanenka da suka ji wayannan littattafai ga abin da suka faɗa. Wai su ba a ba su nasu ba. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, su sai suka rantse da Allah matuƙar rantsuwansu. Me suka faɗa a rantsuwan? Suka ce la in ja'ahum nadhirun, suka kamar yadda Yahudu suka ƙi littattafan su, Nasara suka ƙi, sukan sun rantse da Allah in ja'ahum nadhirun, in mai gargaɗi ya zo musu, la yakununna ahda min ihdal umam. Sun ɗauki alƙawari sai sun fi ɗayan al'ummar nan shiriya, sai sun fi Yahudu shiriya, sai sun fi Nasara shiriya. Malam, kun ji alƙawarin da suka yi. Don lokacin ba a ba su littafi ba, suna ce da su aka ba su littafi da sai sun fi wa'annan al'ummomi shiriya. Allah ce ana nan kuwa falamma ja'ahum nadhirun, sai ga Annabi Muhammad ya kullo a cikin su. Malam, sai tashi hankali kuma. Daga nan ba alƙawari ya warware. Yaya in ma za a aiko, a ce shi ne za a aiko? Laula unzila ala rajulin min al-qaryatayn azim. Me yasa ba za a nemi wani babban mutum a cikin manyan alƙalu na aiko shi ba? Kaji jarabta da suka samu. Maimakon su ce to shi kenan duka su yi rantsuwa ba, kuma sai tashin hankali. Ya abun da alaihi zikiru min bainina, a daga wanda za a aiko masa saƙon da aka ce na Qur'ani min bainina, a tsakanin mu sai shi. Kaga kabari ya rushe ba nan kaji inda za su tafi wuta. Walamma ja'ahum nadhirun, Allah ya ce da manzon ya zo, mai gargaɗin ya zo, ma zadahum maji, ma ja'ahum maji'un nadhir, wato zuwan mai gargaɗin nan ba abin da ya kara musu illa nufura, sai gudu. Shikenan. Daga nan Abu Jahil zuwa ya duk manyan kafirai da kuke ji, sai da suka bari Allah ya kashe su a cikin kafirci. Sun fata da zuwa tun da dai manzon Allah Annabi Muhammad aka aiko bai mutu ba. Kaji musibin da ta same su. Sai ya ce:
استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
هل ينظرون
فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ya ce
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce to me yasa da manzon ya zo suka guje masa? Allah ya ce istikbaran fil ard, saboda tsaban girman kai da suka nuna a bayan ƙasa, wa makara sayyi, da mummunan makirci da suka kulla wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi, shi yasa ba su biyo annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana makruhum litazu wa qad makaru makaruhum wa inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. Allah ta kai manzon Allah ba san makircin da suka shirya maka ba, makircin da suka kulla maka da za a ɗora akan dutse da yanar kullum babba ne malam. Allah ya ne yake ba shi labari, shi bai sani ba. Istikbaran bil ardi wa makara sayyi, da kuma mummunan makirci da suka shirya. Allah ya ka ƙyale su, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
Mummunan makirci bai sauka akan kowa sai akan mai shi. Ana nan ko aka je aka haɗe Badar, duk manyan arnana aka kashe su. Makirci bai kare ba, kuma ta hannun musulmi, sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in kiyama ta tsaya, ta tsaya, kuna ga da bar su to wutan jahannam haka ba. Makirci bai kare ba. Allah ke duk mai shirya makirci, kuma makirci musulmi ka shirya ba, wanda ba musulmi ba ka shirya ba, in dai ba kan haƙƙi ba ka shirya makirci, ko a waye, makircin nan sai ya sauka kan Allah. In bai saukar maka da shi a nan duniya ba, ranar kiyama sai ya tafe ka ya saukar maka. Tun da yi wannan alƙawari, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Su mutanen ka yanzu har yanzu na ai.